إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Muhammad Ahmad Baqadir Al'amudi da ke nan jami'ar tarayya ta garin Lafiya a jihar Nasarawa, a wannan yammaci mai albarka na Laraba, 22 ga watan Ramadan, shekara na 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan uku, shekara na 2026 a kalandar miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka da muke tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan, wannan kuma shine darasinmu na 22, kuma shine na 143 a tafsirin Suratu Ali Imran. Muna tafsirin aya na 139 ko? Za mu sake karanta wannan aya domin ci gaba da bayani daga inda muka tsaya jiya, da fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
نعم.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yana cewa wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kada ku yi rauni kuma kada ku yi baƙin ciki, alhali ku ne maɗaukaka in kun kasance mummunai. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Idan suka jina-jina ya shafe ku, to su ma mutanen, wato mushrikai, su ma irin wannan sukan da jina-jina ɗin ai ya shafe su. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, haka kwanaki muke jujjuya su tsakanin mutane. Waliya'lam Allahu alladhina amanu, kuma dan Allah ya bayyanar muku da abun da ya sani na su wane ne mummunai na gaskiya, wa yattakhidha minkum shuhada, kuma ya riƙi waɗansu a cikinku ya ba su matsayi na shahidai. Wallahu la yuhibbu zalimin, Kuma Allah baya son azzalumai. Mun fara tafsirin wannan ayar wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah madaukakin sarki ya zo da wannan ayar, kamar yadda wasu malamai suke cewa ayoyin da suka gabata guda biyu kafin ita muƙaddima ce, abinda ake so a cimma shi aka faɗa a wannan aya ɗin da ya ce qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin hadha bayanun lin-nas wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Wannan sharan fage ne domin a kai zuwa ga wannan natijar. Tafiyanku a bayan ƙasa da fahimtarku da bayanin Allah madaukakin sarki da shiriyarku zuwa ga sunnonin Allah madaukakin sarki da ɗaukan wa'azi daga Allah madaukakin sarki, abin da zai kai ku shine wannan ɗin. Wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni. Mun faɗi alwahan shine rauni, sawa'un rauni ne na gangan jiki wanda shine asali, kamar yadda ya zo inni wahana al'azmu minni, ko kuma wato rauni ne na zuciya. To ana hana mummunai kowane irin nau'i ne na rauni wadda zai jawo su kasa yin taɓukas wajen fuskantar abokanan gabansu. Kowane irin rauni, sawa'un rauni ne cikin imani ko rauni cikin tanadi na yaƙi, duka wannan baya halatta musulmi su siffantu da shi. Kada ku yi rauni, wannan umarni ne na abin da ke zuwa nan gaba. Malamai da dama sun faɗi cewa raunin da ake nufi shine a fagen jihadi. Kada abin da ya faru da ku a yaƙin Uhud ya sa ku yi rauni, ba za ku ƙara dage ku haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ci gaba da fuskantar mushrikai da yaƙansu ba. Kada ku yadda wannan raunin ya shafe ku. Wala tahinu, ya zo a hadisi ingantacce, hadisin Thauban a cikin Sunan Abu Dawud. Annabi alayhi salatu wassalam yana cewa yushiku an tada'a alaikumul umam kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Yushiku al-umamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Saura kiris al'ummu su cincirundo akan ku kamar yadda maciya ke cincirundo akan faranti na wato abinci. Faƙala ƙa'ilun, sai wani mutum ya ce, wa min ƙillatin nahnu yawma'idhin, hakan zai faru ne a saboda ƙarancin adadinmu a wannan lokacin? Qal, annabi alayhi salatu wassalam ya ce, bal antum yawma'idhin kathir. Ya ce, ai ku ɗin a wannan lokacin population ɗinku yana da yawa, walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl, amma ku ɗin yawan naku kamar yawan yayi ne da ke gudana da ruwa na ƙwararo. Wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikumul mahabata minkum, kuma lallai Allah zai cire kwarjininku daga zukatan abokanan gabanku. Wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum alwahan, kuma lallai Allah zai jefa alwahan a cikin zukatanku, rauni kenan. Faqala qa'ilun, Sai wani mai magana ya sake cewa, ya Rasulallahi, wa malwahan? Mai ake nufi da alwahan? Kala, sai Annabi ya ce, hubbud dunya wa karahiyatul maut. San duniya da ƙin mutuwa. San duniya da ƙin mutuwa. Kun ga wannan hadisin ya nuna mana alwahan ba kawai rauni na gangan jiki ba ne, a'a, rauni na wato ainihin zuciya, kuma raunin zuciyan wadda zai hana mu jihadi fi sabilillah domin magance mushrikai da kafirai masu hana tafarkin Allah wato ainihin ci gaba, masu zaluntan bayan Allah, masu toshe wa musulunci hanya. Allah ya ce a tashi a yi jihadi, a kawar da duk wani obstacle da zai hana gudanar musulunci, yaɗuwansa da ci gabansa, ko kuma zaluntar wanda suka yi riko da shi. To, wannan hadisin yana nuna mana cewa za a yi lokacin da alwahan, rauni na zuciya da Allah madaukin sarki yake hana mummunai su fada a ciki ɗin nan, zai zo ya faru da al'umma Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi yana faɗan wannan ne ya mana gargaɗi kar mu yarda wannan abin in ya tashi faruwa ya faru mana da rai, mu iya ƙoƙarin mu ga ba mu faɗa a ciki ba. To shi rauni na zuciya, abin da ke jawo shi su ne waɗannan abubuwan guda biyu har ya hana ka jihadi. Shi ne a nan Annabi ya fassara raunin da shi, ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut. San duniya. San duniya na hana mutane zuwa jihadi. Su ji cewa su yi ta kawo wa kansu uzururruka, ana zaluntan bayi, su je su bayar da agaji da dukiyansu da rayukansu, ba za su bayar ba saboda mai? Suna son duniya. Hakanan rashin son, wato tsananin kyamar mutuwa. Babu wanda yake son ya mutu, ko? Kowa bai son mutuwa. To amma akwai waɗanda nasu ɗin ya wuce gona da iri, ta yadda ɗan ƙaramin abu da za su yi ya jawo musu izza, ba za su yi ba, gwanda su zauna a cikin ƙasƙanci matuƙar za su ci gaba da rayuwa. To ba haka mummuni yake ba. Shi mummuni ko ya rayu cikin izza ko ya mutu cikin izza. Shi yasa duk lokacin da musulmi zai fita jihadi, kamar da muka faɗa, hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, mai kuke dakonsa dangane da mu in ba waɗannan guda biyun ba? Kuma kowanne daga ciki mai kyau ne wanda ya kai makwara wajen kyau, shine imma nasr au ash-shahada, ko mai nasara ko kuma mu samu matsayi na wato ainihin shahada. Wala tahinu wala tahzanu. Allah madaukakin sarki ya hana musulmi fadawa cikin wannan raunin na zuciya da ke haifar da rauni na gangan jiki, kuma ya hana su jihadi fi sabilillah a wurare banda wannan ba. Yana cewa a cikin Suratul Nisa, wala tahinu fi ibtigha'il qaum in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Kada ku yi rauni wajen biɗan mutanen idan har suka neme ku da yaƙi ko suka yi muku ta'addanci, to kada ku yadda ku yi rauni wajen ku neme su, ku yi maganinsu, ku tunkuɗe ta'addancinsu. Idan har yaƙi ya haɗa ku, in takunu ta'lamun, in kuna jin zafin sukar da za a yi muku, kisar da za a yi muku, raunin da za su yi muku, to ai in dai har za a yi yaƙi ne, ba ku kaɗai ne za kuke jin wannan raunin ba. In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Su ma ai suna jin zafi kamar yadda kuke jin zafi. Don haka in dai har su za su doge su ci gaba da yaƙanku suna kan ɓata, me yasa ku ba za ku doge ba?
Da yaƙin su, alhali ku kuke kan gaskiya. Shine ce wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku kuna begen abin da su ba sa begen sa a wurin Allah madaukakin sarki. Ku kuna yaƙin ne fi sabilillah. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Mummunai suna yaƙi ne don ɗaukaka kalmar Allah, kafirai kuma suna yaƙi ne don ɗaukaka wani Allah wanda ake bautata masa, shine ɗagutu. Allah ya ce faqatilu awliya ash-shaytan inna kaida ash-shaytani kana da'ifa. Ku yaƙi waliyan shaiɗan, domin kaidin shaiɗan abu ne wanda ya kasance mai rauni. Don Allah maɗaukakin sarki shi yake wato ainihin raunana kaidin shaiɗan, shi yake raunana mabiya shaiɗan, kuma ya yi alkawarin zai ci gaba da raunana su ɗin. Zalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Allah madaukakin sarki alkawari yayi zai ci gaba da raunana kaidin kafirai waɗanda suke yaki dan ɗaga tutan shaiɗan da tutan ɗagutu. Allah ya ce wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance masani ne kuma gwani mai hikima. Saboda haka duk wanda ya shiga yaƙi, to yadda wanda yake yaƙa yana jin zafi, shi ma haka yana jin zafi. Yanzu wannan abin da ke faruwa na yaƙi tsakanin Isra'il da Iran, yadda mutanen Iran suke jin zafi, su ma mutanen Isra'ila haka su ma suke jin zafi. Yadda ake kashe mutane a Iran, haka ake kashe mutane su ma a ina? A Isra'ila. Wani mutum ya bayan mu labari 'yan kwanakin nan cewa ya dawo kenan daga Isra'ila. Yana faɗa wannan, ko ya buɗe baki yana kallonsa. Mai kai ka? Ya je hajjin Kirista. Ya ce abubuwan da ake faɗa a labari a midiya sam-sam ba su kai rabin rabin abin da ke faruwa ba a ƙasa a Isra'ila. Ya ce suna tafiya a bus suna cikin tsananin tsoro. Ai ba su ƙarasa ziyarce-ziyarcen nasu na hajjin Kiristan da suka je ba. Kawai sun dawo ƙoƙarinsu yaya za a yi su samu jirgi da zai fitar da su daga ƙasan. Ya ce ga jirage da yawa a filin jirgin sama, amma babu jirgin da ke tashi. Ya ce suna tafiya a bus, har wani daga cikin manyan malaman Kiristoci yana musu wa'azi. Yana cewa mutuwa kam daman za ta samu mutum a kowane lokaci in lokacinta ya zo. To yanzu ba zuwa nan muka yi don a yaƙi ba, muna nan ne yaƙi ya zo ya same mu. Don haka ku kwantar da hankalinku, kada wani ya tayar da hankalinsa. In ma ka mutu a nan, ai ka mutu a ƙasa ne mai tsarki, in ji shi. Saboda haka ku kwantar da hankalin. Ya ce yana ƙoƙarin kwantar musu da hankali. Da an zo ana tafiya a bus ɗin, bayan ya ɗan yi shiru, suka je wani waje aka yi musu ishara cewa nan wajen fa wajen halaka ne da waye. Shi ya fara tsurewa a cikin su. Shi hankalinsa ya fita, shi ya fara tsurewa. Ya ce mana da bai san yadda aka yi har suka tsira suka fita a Isra'ila ba a kashe su ba. Duk sun wato ainihin shiga cikin tsoro, suna ganin kawai sai ta Allah. Yake cewa to mabi addu'o'inku ne da kuke mana a Najeriya yasa Allah madaukakin sarki ya iya fitar da mu. Yace da kyar suka samu jirgi ya kai su wato ainihin Toki. Daga Toki suka dawo Najeriya. Yace to tafiya suka yi na ko minti 40 ne ko awa 2, yace amma babu wanda yake cikin kwanciyar hankali a duk abin nan, don suna tsoron tana iya suna saman ma missile ya zo ya rugurguza musu jirgi. Saboda haka in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Kuma gashi nan wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku begen ku da Allah madaukakin sarki daban ne da su. Ba sa begen alkhairin da kuke begen sa a wurin Allah madaukakin sarki. Su manufan yaƙin nasu duniya ne. In ma suna da wani manufa ta addini, to na Gurɓataccen addini. Saboda bayan zuwa Annabi alaihi salatu wassalam, kowa wajibi ne ya karɓi musulunci, ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya bar addininsa da yake akai, ko da yana bin addinin yadda yake da kyau, ba a gurɓata shi ba. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyan wala nasrani thumma lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ahli an-nar. Annabi ya rantse da Allah, babu wani mutumin da labarinsa zai zo masa, musuluncin nan ya zo masa yadda yake, kuma ya ƙi imani da shi, face in ya mutu sai ya shiga wuta. Haka nan Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da Annabi Musa zai dawo duniya yanzu, to babu abin da zai isan masa face yayi biyayya ga shari'ar da na zo da shi a matsayina na annabin ƙarshen zamani, sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka shine abin da Allah yake faɗa a nan, kada ku yi rauni don an yi galaba a kanku yau, ku kasa yin tanadi domin gobe. A'a, dole ku yi tanadi domin gobe. Hakanan a cikin Suratu Muhammad yana cewa fala tahinu wa tad'u ila salm wa antumul a'laun wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum. Kada ku raunana, ku je kuna kiran a yi zaman lafiya a lokacin da ake cutanku. Wa antumul a'laun, alhali ku ne maɗaukaka, wallahu ma'akum, kuma Allah yana tare da ku ne, walan yatirakum a'malakum, kuma samsam ba zai rage muku ladan aikinku ba. In kuna da waɗannan guarantees ɗin, to ba kwa buƙatar in har yaƙi ya haɗa ku da abokanan gaba, musamman in har su suka biyo ku zuwa garinku, kamar yadda Qurayshawa suka biyo Annabi alaihi salatu wassalam zuwa garin Madina, ko? In har su suka kai muku farmaki, suka kai muku hari, to ba folding arms za ku yi ba, ba kira kawai za ku fara yi a yi haƙuri, a janye, a daina, za su ƙara samun lagonku. A ku fafata gwargwadon iyawanku, ƙarshen lamari dai al'aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan makoma ta wato ainihin masu tsoron Allah ne. To wannan hani kenan daga wannan rauni, ya shafi raunin zuciya, ya shafi rauni na gangan jiki. Kamar yadda muka sha faɗa, shi yaƙi ana masa shiri ne iri biyu. Akwai shiri na zuciya, shine imani da aƙida wacce take ƙarfaffa, cewa abin da muke akai gaskiya ne. Yaƙin nan mun shiga ne saboda mun san yaƙi ne na gaskiya, don Allah muke yi, don neman lahira muke yi, ba don neman duniya muke yi ba, ba zaluntan waɗansu muke yi ba, kare kawunanmu muke, ƙoƙari muke mu ga an tunkuɗar da zalunci daga bayan ƙasa. Idan kuma muna da yaƙinin cewa Allah zai ba mu nasara, tunda waɗannan su ne maksudinmu na yaƙi. Wannan shine ake kiransa lokacin imani, ko kuma a ce al-yaqin. Shine tanadi na farko na yaƙi da ake dasawa a zukatan mummunai. Idan ba ku da wannan sababin, to kuna iya rasa duk yaƙin da za ku shiga a matsayinku na musulmi. Shine abin da Allah ya faɗa a cikin Suratul Anfal: ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka haɗu da waɗansu gungun maƙiya a fagen yaƙi, To fasbutu, ku tabbata akan me? Alal iman. Ku tabbata akan imani nan naku. Ku tabbata akan imani. Shine zai baku nasara da Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Haƙƙi ne akan mu mu bayar da nasara ga mummune. To ga abubuwan da suke ƙara tabbatar da imani ɗin a wajen yaƙi, haka nan ma a filin yaƙi. Ku yawaita ambatan Allah Maɗaukakin sarki da waɗannan nasarar da ya ce zai baku da ikonsa akan bayar da nasaran, kada ku manta da Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ku yi biyayya ma Allah da manzansa wajen yaƙi ɗin. Wanda wannan shine abin da muka faɗa, sharaɗin da ba a same shi ba ko aka rasa shi a wani yanayi a lokacin yaƙin Uhud, har ya haifar da abin da ya haifar na karaya ga wato ainihin musulmi. Ku bi Allah, ku bi manzan Allah, kuma kada ku yi jayayya, kada ku saba ma kyakkyawan shugabanci naku a matsayin ku na al'umman musulmi. Idan kuka yi haka, Allah ya ce za ku karaya, kuma ƙarfinku zai tafi haka nan ƙwarƙwasha, za ku faɗi ƙwarƙwasha, za ku rasa ƙarfinku. Shi ne abin da annabi ya faɗa a wannan hadisin da makaranta ɗazu, wala yanzi'anna Allahu min qulubi aduwwikum almahabata minkum. Allah zai cire kwarjininku daga zuciyan abokanan gabanku. Ba za su na ganin kwarjininku ba, ba za su ji tsoronku ba. To wannan idan har kun saba ma Allah da manzansa ne, ko kun rabu kuna faɗa da junanku, ko kuna saba ma shugabanci wanda ke bin Allah da manzansa a cikinku. Wasbiru, kuma ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri shine wannan ɗin. Kada ku yi rauni, ku yi haƙuri bisa duk abin da za ku gani a filin yaƙi. Ha? In kuna jin zafi, su ma suna jin zafi. Inna Allah ma'as sabirin. Kuma niyyar ku dai na yaƙin ya zanto dan Allah ne. Kar ku zanto irin waɗanda suka fita filin yaƙi daga gidajensu da jiji da kai da girman kai, ko dan riya. Allah maɗaukin sarki ya ce yana gewaye da su da duk abin da suke aikatawa. To wannan shine rukuni na farko, ya zanto kuna da imani. Na biyu shine ku zanto kuna da kimtsawa gwargwadon iyawa. Shine wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Ku yi tattali domin fuskantar abokanan gabanku na duk abin da za ku iya. Nan mastata'tum yana nufin ku kai makwarar iyawanku ne, duk abin da za ku iya yi tanadinsa na ƙarfi, na power. Wannan power ɗin numerical strength ne, yawa na adadinku, ko kuma strength ne na weapon, na wato ainihin makami na yaƙi, kayayyakin yaƙi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Shi yasa Annabi alayhi salatu wassalam ya fassara quwwa a nan a hadisi ingantacce, ya ce ala innal quwwata ar-ramyu, ala innal quwwa ar-ramyu, ala innal quwwata ar-ramyu. Ya faɗi su uku. Yace ƙarfi shine jifa. Yanzu duk abin da ake yaƙi da shi, jefa shi ake yi. Jefa shi ake yi. Da ana yi da na gargajiya, ana jifa da mashi, ana jifa da menene kuma abin nan, kwari da baka ko? Amma yanzu ana jifa ne da mene? Da drones, da missiles, da bombs, da waɗannan makamai na ƙare dangi, duk kaga jifa ake yi. Wannan ma mu'jiza ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Shine mafi wato makwarar ƙarfi da ɗan adam yake iya amfani da shi. To wannan shine na biyu. Amma Allah a nan cewa ya mastata'tu, gwargwadon iyawanku. Idan kun yi gwargwadon abin da za ku iya, shi ma ba ku yi rauni a nan ba. To aka samu wannan kimtsi guda biyu, to duk yaƙin da za ku shiga za ku yi nasara.
Amma ya ka samu rauni a wannan guda biyu ko a ɗaya daga cikin wannan, to ba ku da garanti ɗin nasara. Wannan sunna ce daga cikin as-sunan al-ijtima'iyya. Ɗaya kenan daga cikin wato social laws, wanda karanta tarihin magabata yana nuna mana wannan, kuma ga Qur'ani yana fito mana da shi dalla-dalla. Wala tahinu wala tahzanu, to kada ku yi rauni ɗin a wajen waɗannan tanadi ɗin ne guda biyu. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yana cewa Allah madaukakin sarki a wannan aya yana azzahum wa sallahum bima nalahum yawma Uhud min al-qatl wal jirah. Yace jaje ne Allah madaukakin sarki yayi wa mummunai a dalilin abin da ya faru da su a yaƙin Uhud na kisa da kuma jin ciwo da aka yi musu. Wa hathahum ala qitali aduwwihim, kuma ya kwadaitar da su bisa yaƙan abokin gabansu. Wa nahahum anil ajzi wal fashal, kuma ya hane su daga gajiyawa da kuma kariya. Faqala wala tahinu, ya ce kada ku yi rauni, ay la tad'ufu, kada ku yi rauni, wala tajbunu, kada ku yi aljubun. Aljubun shine ragwanci. Kada ku yi ragwanci ya ashaba Muhammadin, ya ku sahabban Annabi Muhammad, an jihadi a'da'ikum, kada ku yi ragwanci daga jihadi akan abokanan gabanku, lima asabakum, saboda abin da ya faru da ku. Sannan ya ce wala tahzanu, kuma kada ku yi baƙin ciki ala zuhurihim, a wato ainihin bayansu, bayan wanda an riga an kashe an kashe, to kar ku kuma ku ci gaba da baƙin ciki na kisan da aka yi musu ya hana ku yin tanadi da ya dace. Wala ma asabakum min alhazimati wal musiba, haka nan kada ku yi baƙin ciki na abin da ya faru da ku na karaya da musiba. Fa antumul a'laun, domin ku ne maɗaukaka, ai lakum takunu al'aqiba bin nasri wal zafar, ku ne za ku samu kyakkyawan ƙarshe da wato ainihin nasara da samun dama akan abokanan gaba, in kuntum mu'minin, in har kuka ci gaba da dawwama a matsayinku na mummunai. Malam ya ce ai bi sidqi wa'di, ta hanyar gaskata alƙawarina da na yi muku cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, cewa haƙƙi ne akan mu mu bayar da nasara ga mummunai. To wannan magana akan kada a yi rauni kenan. Abu na biyu da Allah ya hani akai shine baƙin ciki. Yace kada ku yi baƙin ciki. Wannan ne jiya muka ce baƙin ciki da ake hana su kada su yi, kamar ya at-Tabari yake cewa wala ta'sau fatajza'u, kada ku yi baƙin ciki yadda za ku zarce a cikin baƙin cikin har ya haifar muku da aljaza. Aljaza shine tsananin rashin haƙuri da abu wadda zai ɗimautar da kai, ya hana ka sanin mai ya dace kai, wanda zai fitar da kai daga yanayin da ya jawo maka baƙin ciki. Ya ce kada ku yi baƙin ciki bisa abin da ya faru da ku na musiba a wannan rana ɗin, wato ranar Uhud. At-Tahir Ashur yake cewa a baƙin ciki wannan abu ne, ɗabi'a ne na ɗan adam. To idan duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya yi umarni cewa kada ka yi wani abu Wanda wannan abun ɗabi'a ne na ɗan adam, to ba ana hana kai yin wannan abun ba ne domin a matsayin kan ɗan adam ba zai yiwu kada ka yi wannan abun ba. Idan an maka abun bakanta rai, ai dole ranka zai ɓaci, ko? In kuka tafi yaƙi aka kashe maka ɗan uwa, aka ji maka ciwo, aka ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallama rauni, ai za ka yi baƙin ciki. Mun gane ko? To a nan abin da ake hani a kai, malam ya ce shine ana hani ne, fannahyu anil wahni wal huzni fil haqiqa nahyun an sababihima. Ana hani ne akan abin da zai jawo waɗannan ɗin, abin da ke jawo rauni ɗin, abin da ke jawo baƙin cikin shine ake hani akai. Menene wannan? Yace shine al-i'tiqad, ƙudurin zuci ɗin. Kun ga al-isti'dad ar-ruhi da muka faɗi kai bayani kenan ɗazu. Kada ku ƙudurta a zukatanku abin da jiya muka ce ai musu bayani akai, shiryar da aka yi musu bayani akai, cewa babu talazumi tsakanin an-nasr da husnul aqiba ko alhazima da su'ul khatima. Babu wato ainihin mutual relationship tsakanin yau ka yi nasara, to yana nufin zaka ci gaba kenan da nasara har abada. Ko yau an yi galaba a kanka, baya nufin cewa za a ci gaba da galaba a kanka har abada. Kada ku ƙudurta wannan ɗin. Ƙudurta wannan shi zai sa ku ku ci gaba ko yaushe kuna baƙin ciki. Shi zai sa ku raunana, ku ji cewa yadda kuka yi dai ba za ku iya yin nasara ba. To wannan mummunar aƙidar ake umurtan ku kada ku ƙudurta shi. Ibnu Ashur yake ce kamar yadda ake cewa ake hana mutum mantuwa. In ka ba mutum doka baka sai ka ce kada fa ka yadda ka manta. Ko? Mantuwa ai ba shi da iko a kansa ko? In mantuwan zai zo zai manta ko? To amma in ya ɗau abin da mahimmanci, ko ya sa wani abin da zai tuna masa, ko ya aje abin kusa da shi, kaga ba zai manta ba. To in ka ce mutum kar ka manta, kana nufin kar yayi abin da zai kai shi zuwa ga mantuwa din. Amma ba kana nufin ya daina mantuwa ba ne, a matsayinsa na mutum ai zai yi mantuwa. Har mawaƙi yana cewa wa ma summiya al-insanu illa li nasiyihi. Cewa ba a kira mutum insan ba saboda yana da mantuwa. Mantuwa a Larabci nisyan, kai kuma mutum insan. Yace an kira ka insan ne saboda yawan mantuwanka. Har haka mutum yana mantuwa. Allah ne kaɗai baya mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya. To kamar yadda ake ce kar ka mantuwa, haka ake cewa la tahzan. Wa kama yunha ahadun an fi'li ghairihi. Kamar yadda ana cewa akan hana mutum cewa kada wani yayi aiki, ma'ana nufin kar ka bar shi yayi ne. La arayanna fulanun fi mawdi'i kaza. Kamar ka ce kada in ga wani ɗalibi, kada in ga wani ɗalibi ya aje takalmin shi a barandan nan. Kada in ga wani ɗalibi ya hana. Me ake nufi? Ma'ana in yi a yi duk abin da za a hana ko? Ai aje takalmin ba aiki na ba ne ko? So ba ni zan yi yadda ba za su yi ba, sai dai zan hana, in ɗauki mataki na hana. Mun gane ko? Wato kada mu bar shi ya je wurin, ko kada mu bar shi wannan. Yace malam yasa shi yasa ma aka kaddamar da cewa qad khalat min qablikum sunan, sannan daga baya aka ce wa antum al-a'laun. Ana nufin ku lura da tarihi, kada ku bar abin da zai janyo muku bakin ciki ya faru, alhali ga matsayin da Allah ya aje ku akai. Haka Abu Zahra shi ma yayi wannan bayanin, yana cewa wannan ayar na umarni ne da wato kada a yarda a yi riko, huwa nahyu an istirsali fil alami bima asabahum. Kada ku doge kuna ta bakin ciki kullum, kai kana bakin ciki abin da ya faru da kai. A ka wuce wannan, ka fuskanci Gaba ya ce wal maghza, ya ce manufar shine la tastarsilu fil hammi wal alam mimma kana yawma Uhudin, kada ku zarce cikin baƙin ciki da damuwa da abin da ya faru ranar Uhud. Fa inna zalika yu'addi ila dha'fikum 'anil qital, domin wannan zai kai zuwa ga kuraunana daga yaƙi. Falaysa an-nahyu munsabban ala asli al-wahni wal huzn, ya ce saboda haka hani ɗin ba ya kwarara ba ne akan asalin rauni da kuma baƙin ciki, walakinahu munsabbun ala sababihima, a'a, ana yin hanin ne akan sababin su, alladhi huwa fi qudratil mu'min, wanda mu'min yana da iko ya nisanci waɗannan ɗin, wa huwa listirsalu fil wahni wal huzn, wanda hakan shine zarcewa cikin rauni da baƙin ciki. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Allah ce wa antum, wannan wawun ɗin tana ɗaukan ma'ana guda biyu. Alwawu a nan tana iya zuwa a matsayin wawul hal, wato ga halin da ku kuke ciki, kuma tana iya zuwa a matsayin wawul atuf. So in mun ɗauke ta wawu alhal, kada ku raunana, kada ku yi baƙin ciki alhali ku ne maɗaukaka. To bai dace maɗaukaki ya yi rauni ko ya yi baƙin ciki ba na abin da ya riga ya gabata. In kuma muka ɗauka wawu atfin ce, shi ma dai wa antumul a'laun, kuma ku ne maɗaukaka, kada ku yi baƙin ciki, kada ku raunana, kuma ku ne maɗaukaka. Wa antum al'a'laun in kuntum mu'minin. Wace irin ɗaukaka Allah Maɗaukakin sarki yake nufi? Malamai sun yi maganganu da dama, amma dukkanin maganganun da suka ambatan daidai ne, yana gaskata akan mummunai. Magana na farko cewa yanayinku in kuka katanta abin da ya faru da ku a Uhud da abin da ya faru da ku a wato ainihin Badar, har yanzu dai kuna sama da su, kamar da muka faɗa jiya ko? Kuna sama da waɗannan mutanen, domin hasarar da kuka yi musu ya fi hasarar da suka yi muku a Uhud. Nasarar da kuka samu a kansu a Badar ya fi nasarar da suka samu a kanku a Uhud. Saboda haka ku ke sama da su. Wannan sai dace da faɗin Allah madaukakin sarki wanda za mu zo mu karanta nan gaba: awalamma asabatkum musibatun kad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Shin kawai dan wata musiba ta same ku irin wacce ku kun afkar da ita ma waɗansu har sau biyu. Musulmi nasarar da suka yi akan mushrikai ya ninka nasarar da mushrikai suka yi akan su sau biyu. Hasarar da musulmi suka yi wa mushrikai ya ninka hasarar da mushrikai suka yi wa musulmi a Uhud har sau biyu. Shine awalamma asabatkum musibatun kad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Sai ku ce ta yaya haka zai faru? Ta yaya muna mummunai za a yi galaba a kanmu? A qul huwa min indi anfusikum. Ku sani ba Allah ne ya saba alƙawarinsa ba na ba wa mummunai nasara, a'a, wani abu ne ya faru na rashin riko da tattalin nan guda biyu, ta'atullahi wa rasulihi din an samu matsala. Sai ce qul huwa min indi anfusikum, abin da ya jawo aka yi nasara akan ku a yaƙin Uhud daga wurin ku ne. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Amma ai kun sani Allah mai iko ne akan komai, zai iya ba ku nasara ko da kun saba din, amma yana da tsarinsa na gudanar da al'umma wacce ba ta canzawa, ita ce ta afku a kanku. Ko kuma mu ce wa antumul a'laun, ma'anarsa shine ku kuke sama da su Saboda yaƙin ku don me kuke? Magana da muka yi ɗazu. Ku yaƙi ne don Allah. Wanda ko ke yi don Allah yana sama da duk wanda ke yi wanda ba don Allah ba. Su yaƙin su saboda shaiɗan ne. Ku akan yaƙin su akan kare albatil ne, akan kare ɓarna ne da mummunar aƙida da gurɓataccen addini, shirka. Ku ko yaƙin ku akan addinin gaskiya ne. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi. Ku kuna kan addinin gaskiya ne da Allah ya alƙawarin zai ba shi galaba akan duk sauran miyagu da karkatattun addini. Hakanan antumul a'laun, ku ne dai maɗaukaka. Inda za a gwara hujja tsakanin hujjan musulmi bisa gaskiyar musulunci da hujjan mushrikai bisa kare wato ainihin shirkar su, musulmi suke a sama, su suke da hujja ta wato ainihin gaskiya, kamar yadda su suke da makoma abin yabawa. Ko kuma na uku, wa antumul a'laun, ku ne dai maɗaukaka a ƙarshen lamari. Duk yadda aka yi aka yi, daga ƙarshe al'aqibatu lil muttaqin, daga ƙarshe dai ku za ku yi nasara a kansu. To don me za ku raunana? Don me za ku yi baƙin ciki don an ji muku ko an kashe muku waɗansu? A ku ci gaba, ku tsaya akan hanya, ku haƙura. In sun jijjiga ku jijjiga, a yi ta yi. Daga ƙarshe dai ku ne za ku yi nasara. Waɗansu malamai sun faɗi wannan ɗin. To kun ga duka waɗannan maganganun ai gaske ne. Al'imam Arrazi yana cewa wannan maganar ta uku ɗin ta fi wato ainihin fito da munasabar zance ɗin, cewa ƙarshen lamari dai zai zama naku ne kuma ku za ku yi galaba a kansu. Ya ce saboda an faɗa wa sahabban annabi wannan ne, shine abin da na karanta ɗazu, gaban zancen mu na gaba kenan, cewa wannan jaje ne Allah madaukakin sarki yake yi ma wato ainihin mummune. Yace zukatansu sun wato ainihin raunana ne saboda abin da ya faru da su a yaƙin Uhud, sai zamto suna buƙatar a ƙarfafa musu zuciya, a sanya musu farin ciki. Sai Allah ya yi musu wannan albishir cewa antumul a'laun, ku ne maɗaukaka. Al-Imam al-Qurtubi da Tahir ibn Ashur, haka nan Muhammad ibn Ishaq da Abu Zahra suna cewa wannan ayar ta ƙunshi abubuwa guda huɗu, musamman dai Abu Zahra. Na farko ta ƙunshi annahi, shine la tahinu wala tahzan. Mun riga mun faɗi mai ma'anar abin da ake hana su ɗin, ko sababin ake hana su na riƙe wannan. Na biyu, ta ƙunshi albishir da Allah ya ce wa antum al'a'laun. Al-Imam al-Qurtubi a nan ma ya tafi akan cewa wannan yana nufin bayan yaƙin Uhud, ai ku ne al-ghalibina ala al-a'da'i ba'da Uhud. Daga yaƙin Uhud ɗin nan, kamar ana musu albishir, matakar dai kun yi riko da waɗannan da sharaɗin nan guda biyu, ba za a sake galaba akan ku ba. Kaga wannan ai albishir ne. Yace kuma hakan ya faru. Yana cewa mene? Yace falam yakhruju ba'da dhalika ko yukhriju ba'da dhalika askaran illa dhafiru fi kulli askarin kana fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace bayan yaƙin Uhud ba su sake fita da wata bataliya na yaƙi ba face sai sun yi nasara a dukkanin yaƙoƙin da suka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi kulli askarin kana ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan a duk wani yaƙi da ya kasance bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Wanda kana fihi wahidun min as-sahaba, wanda a yaƙin akwai wani daga cikin sahabbai a ciki. Duk yaƙoƙin da aka yi bayan nan, musulmi ne suka yi nasara. Yace kana dhafaru lahum, nasara ya kasance a nasu ne. Yace ku duba, wa hadhihi al-buldan kulluha, dubi garuruwan musulunci gaba ɗaya, inna ma futihat ala ahdi ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallama, an buɗe su ne a zamanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Thumma ba'da inqiradihim, sannan bayan gushewar sahabbai, maftutihat baldatun ala alwajhi kama kanu yaftahuna fi dhalika alwaqt, ba a sake buɗe ko kama wani gari ya zanto garin musulunci irin yadda aka kasance ana yi a zamanin sahabbai ba. Kenan wannan ayar wa antumul a'laun ta ƙunshi albishir masahabbai wanda Allah ya tabbatar musu da wannan albishir. Allah ya faɗa Alƙur'ani a suratul Tauba yake cewa laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira, Allah ya ba ku nasara a yaƙoƙa da yawa, har yawma Hunainin. Yawma Hunain sahabbai sun jigata sosai. Wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum, har ma ranan yaƙin Hunain a lokacin da yawan ku ya ruɗe ku. Don a lokacin sahabbai sun mutanen da suka zo wajen mutum 10,000 aka zo yaƙi, sai sahabbai suke cewa lan nughlaba al-yawma min qilla, yau kam ba zai ayu ayi galaba akan mu saboda ƙarancin adadi ba, adadin mu ya kai yadda mun fi ƙarfin ayi galaba akan mu. Wannan ya ruɗe su, Allah ya musu wa'azi akan wannan. Wa yawma hunainin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay. Ranar Hunain da yawan ku ya burge ku sai bai tsina na muku komai ba. Sahabbai sun zo suna guduwa, suna zuwa bayan annabi ne. Annabi yana kiransu yana cewa ku zo, ana ibn Abdul Muttalib, ku zo gani ni ne dan Abdul Muttalib. Yana bin kafirai yana cewa masu gudu ku zo bayana, saboda sun ɗauka yawansu shi zai musu magani. Sai suka wato ainihin yi riƙon sakainan kashi da wani sababi, wanda dole sai waɗannan sababban sun fa. Allah ne ke bayar da nasara ba wani abu ba. Da duk lokacin da wannan aqidar ta yi rauni a zuciyarka, to kana iya faɗuwa kwarkwasha. Wa yawma hunainin idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a, sai mene? Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ƙasa duk faɗinta sai da ta muku kunci, kuka juya kuna guduwa, har sai da annabi yana ta kira yana cewa ku zo, ku zo, ku zo, ni ne Ibn Abdul Muttalib. Sai ya ce mene? Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Kuma duk da haka Allah ya baku nasara a yau Hunain din. To wannan yana tabbatar da wannan ku ne maɗaukaka a fuskoki da muka ambata, har ma da wannan fuska ɗin na cewa da suka yi riko da imanin gamgam ba su sake ga faɗuwa a wajen yaƙi ba har sahabbai sun bar duniya. Saura mu kuma 'yan bayansu, mu ma in muka yi wannan riko ɗin to ba za mu sake ga abin da zai bakanta mana rai ba. Amma duk lokacin da muka bar wani ɗaya daga cikin sababin, to fa muna iya samun rashin galaba. Wannan sunna Allah ce ba ta canzawa, ya shafi mummunai, ya shafi wanda ba mummunai ba.
Lokaci.
Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Sai sharadi na wannan ɗin da yake ƙara tabbatarwa wannan ɗaukakar da Allah ya ce ku maɗaukaka ne fa in kun kasance mummunai ne. Ai Allah ya san sahabbai mummunai ne, ko ba haka ba? To amma in wannan wata hanya ce da Allah yake amfani da ita don zaburar da mummunai. A mummunan ne mana, ai mu mummunan ne. To sai ka ji ka zabura. Wannan targhib ne, kwaɗaitarwa ne, cewa in har ku mummunai ne, to fa la tahinu wa la tahzanu. Wannan su malamai suna komar da in kuntum mu'minin iza wannan wala tahinu wala tahzanu. Waɗansu ma suna komar da shi zuwa ga a'launa. Matuƙar ku mummunai ne, to ku ne a sama. Amma in babu imani, Ko akwai raunin imani, to za ku yi ƙasa. Za mu ci gaba da wannan bayanin, Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe da rai da lafiya. Abinda muka faɗa ya zanto daidai, farala ce daga Allah, muna roƙon sa ya daɗa mana. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.